أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Mutanen gidan nan na Asraru TV NG, tsofaffi da sababbin da suke ciki, muna miƙo gaisuwa gare ku. Insha Allahu, to a yau ma cikin ikon Allah muna ɗauke da wani sirri mai ƙarfin gaske da yake ƙwarai da gaske zai taimaka wa al'umma, musamman ma wannan yanayin da muke ciki kenan. Insha Allahu idan mutum ya tashi ya wannan aikin, ƙwarai da gaske hakan zai sa ya share hawayen shi insha Allahu. Wannan sirri da kuke gani, wannan sirri na buƙata ne, na arziki ne, arziki zai na zo maka yanda baka tunani, ta inda baka tunanin ma arzikin zai zo, to insha Allahu yau da gobe arziki zai dinga riskar ka. To shi sa muka ce ya kamata mu kawo wannan sirri domin ƙwarai da gaske zai yi wa al'umma musulmi, zai musu amfani. Wannan suna mai albarka, suna mai girma, Ismullah Algani. Wannan suna a kan shi za mu faɗa muku yanda za ku yi shi domin ku samu wannan baiwa ta kasance a kanka, a kanki, domin morewa rayuwa. Ta yiwu kana da ‘yan uwa ko kuma zuri'a, yara dai haka, to sai ya kasance baka da ƙarfi. To insha Allahu ka riƙe wannan sirri ka dinga yin shi yau da gobe. Inda a ce kasuwanci kake yi, kasuwancin ba sa buɗewa, to ka tashi da wannan sirri insha Allahu, ba ma wai ta fannin kamar janyo jama'a ba, bayan ta janyo jama'a da zai maka, to kuma wasu arzikin za su dinga fitowa, su dinga ɓulɓulowa ta inda baka tunani suna zuwa maka. Domin Allahu subhanahu wa ta'ala idan ya ce wannan fa sai kai, to dole sai kai ɗin. In dai akwai rabonka akan abu, to dole sai ya zo ya same ka duk inda kake. Tabbas kana da rabo a wannan doron duniya, amma me, wani rabon shi yana nesa, wani kuma rabon shi yana kusa, bai yi aikin da zai same shi ba ne ba. Yana nan kusa da shi amma yana ganin kamar hakan wahala ne. To insha Allahu wannan shine sirrin da za mu faɗa muku shi domin ku yi amfani da shi. Shi sa muka rubuta muku shi, gashi da Arabic, gashi nan da Hausa dai, gashi nan mun rubuta Alganiyu, gashi nan mun rubuta, nan ma sama mun rubuta shi biyu. In baka san wannan ba, to za ka san wannan na ƙasa. To shi sa muka raba shi gida biyu kenan. To shi wannan sirri gaskiya ƙwarai ƙwarai da gaske ba wai iya abu da yake aiki a kan shi ba. Ba iya abu da yake aiki a kan shi ba. Kai kana yin shi da abu dan abu ɗaya ne, ko arziki ya dinga zuwa gurinka ko makamancin hakan. To amma abubuwan da zai janyo maka gaskiya suna da yawa. Kai da kanka za ka dinga gani abubuwa, za ka dinga gani abubuwa suna buɗewa ƙwarai da gaske. Ka rasa ma ya aka yi. To da Allah ka tashi da wannan aiki, ka tashi da wannan zikiri da za ka dinga yi a kullum. Mace da namiji duk za a iya yi shi wannan sirrin kenan. Yanayin yadda za ka tashi da wannan sirri, za ka yi shi ne kamar kwana 7 ake yin shi. Amma me, wasu idan muka faɗa musu kwana 7, wasu ma suna fin hakan. Saboda wani shi yana ganin idan aka ce kwana 7 nan, wani sai ka ga ma ya ƙagara ya ga wannan kwana 7 ta yi domin ya daina. To domin shi ka san Allahu subhanahu wa ta'ala yana so mutum ya takura, ya takura kanshi ƙwarai da gaske, to tukuna shi kuma sai ya taimaka. Wannan takura kan naka da kake yi, to shi kuma zai dubi lamarinka.
Sannan sai ya biya maka buƙatunka. In dai baka takura kanka ba, to ba ta yanda za a yi ka samu abu cikin sauƙi. Ku kanku kuna da hankali, kun san dai hakan. Shi sa ya raba mu tsakaninmu da dabbobi. Mu muna da hankali, su ba su da hankali. To insha Allah ku kanku kun san da hakan. Dole sai mutum ya jajirce tukunna zai samu abin da yake so a dai wannan duniyar har da lahira. To insha Allah, kamar yadda kuke gani, wato ainihin zaka farko a kowane rana za ka iya farawa. Kamar yadda na ce muku, wasu suna idan suka ga abubuwan suna buɗe musu. Akwai wanda shi mun ba shi wannan sirri, to ya ga abubuwa suna buɗe mishi, amma me har yanzu da'iman yana ta yi, ba wai kwana 7 ba. Ya riƙe shi shekaru yana ta amfani da shi. Wallahi kam ya riƙe shi shekaru yana ta amfani da shi. Wasu mutanen ana babba su wannan sirrikan, sun riƙe su shekaru, tsawon shekaru suna ta amfani da shi domin me sun gaina musu abin da suke so. To insha Allah, da Allah 'yan uwa a daure a tura 'yan uwa domin su ma su amfana da wannan sirri. Duk sharhin da muka yi, duk bayanin da muka yi, mun yi bayani ne akan shi wannan abin da yake janyowa. Mun yi bayani ne komai komai ana so ka yi bayani akan shi kafin ka faɗi shi kan shi aikin kenan. Ka fara yin bayani mutum ya fahimta, domin bayanin shine zai sa mutum ya fahimci akan abin da ake so ya yi aikin kenan. To wannan shine bayanin shi, abubuwan da zai janyo maka, sai a tashi a yi. Za ka tashi a kowane irin rana ne ka tashi da wannan shi aikin kenan. Kamar yadda kuke gani a rubuce, Alganiyu, za ka iya cewa ya ganiyu, ya ganiyu, za ka iya cewa Alganiyu, kowanne za ka iya kiran shi. Amma me ka dinga kiran ya ganiyu, ya ganiyu, ya ganiyu, ka dinga kiran wannan hakan. A kullum idan farko ka tashi ka yi alwala, ka yi sallah, misali kamar za ka tashi da dare haka bayan kowa ya yi bacci haka, ka tashi da dare. Dama Allahu Subhanahu wa ta'ala yana son hakan. Mutum ya tashi dare ya dinga yin nafila. Wani za ku ga ma sai ya yi nafila raka'a biyu tukunna yake bacci. To irin dai haka irin mutanen nan. Bacci nafila da daddare ita ma tana da amfani ƙwarai da gaske. To in ka tashi ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, sai ka zauna a kan daddumanka ga carbinka a kusa. Sai ka zo ka fara jan shi wannan wuridi kenan. Ya ganiyu, ya ganiyu, za ka ja shi 1111, 1111 za ka ja shi. Ka dinga jan shi kullum kullum, ka dinga yin haka. Idan a ce ka zo za ka kwanta a bacci, to kar ka kwanta, ka bari sai ka yi wannan. In kai sai ka kwanta, wallahi kai da kanka za ka ga abubuwa suna buɗe maka. Yanzu kafin ka fara, ka yi duba da yanayin yanzu, yanda kake, halin da kake ciki yanzu a haka. Ka ga ya kake ciki. To bayan ka fara wannan sirrin, ko ka yi rabi ko ka yi yadda na gaya muku, wasu fa mutanen ba sa sakin sirrin nan kwata-kwata. Sun riƙe shi ne har ƙarshen rayuwarsu. Suna ta yi kullum kullum, sun mai da shi ibadansu. Suna ta yi. In kana da wayo, to shine za ka riƙe wannan sirri ka ta yin shi, ba wai dole sai kwana 7 ba. Kai ta yin shi, kai ta yin shi malam, za ka ga ijaba ƙwarai da gaske. Masu wayo su suke hakan, su suke riƙe shi, su ta yin shi, su ta yin shi. Ba wai in sun yi kwana 7 kawai mutum sai ya shiru ya sa ido ya gani ba. A'a, kai ta yin shi ne, kai ta yin shi ne. Za ka ga ijaba insha Allahu. To ka dinga yin shi 1111 kafin ka kwanta bacci. Amma in ka yi alwalan, ka yi sallah raka'a biyu, farko za ka yi la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100, astaghfirullah 100, miftahul amal kenan. Bayan ka gama, to sannan sai ka zo ka fara ya ganiyu, ya ganiyu 1111. Idan mutum ya yi, to shi kenan ya gama wannan aiki. Kullum ka dinga yin hakan. Wallahi kai da kanka za ka ga ijaba, za ka ga wasu abubuwa wanda za su dinga fiffitowa ta inda ba ka tunani. Shi sa na ce ku yi la'akari kafin ku fara. Yanzu halin da kuke ciki, ku yi la'akari da yanzu, ku gwada, ku gani yanzu wane irin hali kuke ciki kafin ku fara. To bayan kun fara da 'yan wasu 'yan satuttuka haka ko kuma wasu 'yan kwanaki, to sai ka ga shin da wancan lokacin da yake baya da wannan lokacin, shin wani abu ya canja ko kuma bai canja ba, wani abu ya dinga shigo maka ko bai shigo maka ba. Haka za ka fahimci aikin kana tafiya. Amma me in za ka dinga yi kowane aiki, in za ka fara yin shi, ka fara yin alwala, ka yi sallah, ka yi miftahul amal. Ƙwarai da gaske wannan shi yana ƙarfafa Karɓan addu'a a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan sirri ne kuma daban insha Allah. To wannan shine sirrin da za mu kawo muku a yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.